ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 15 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na shida ne ko bakwai ne? 7 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 59 cikin wannan sura mai albarka, suratul Tauba. Za mu maimaita ta don mu danganta ta da wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, sai ko mu ci gaba da abin da ke bayanta, wato faɗin Allah wa minhum man yalmizuka fi sadaqat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Ubangiji ya ce wa minhum, daga cikin su munafukai, man yalmizuka fi sadaqat, akwai wanda yake aibata ka dangane da lamarin sadakoki. As-sadaqat jam'i ne na sadaka. Sadaka guda ɗaya zakka kenan. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Cikin sa akwai wanda yake aibata ka ko dan bai samu rabon da yake ganin ya kamata ya samu na zakka ba, ko kuma lokacin da ka kasafta ma baka bashi ba, ba a yi lissafi da shi ba. Fa in utu minha radu, idan an ba su sai su yarda su ce eh lalle annabi mutumin kirki ne kuma ya kamata a yi imani da shi. Wa in lam yu'tu minha, amma idan an ba su, idan ba a ba su ba, idahum yaskhatun, kawai sai kaga suna damuwa, suna fushi, suna nuna fusata da rabon da annabi yayi da bai sa su a ciki ba. Sai Allah ya ce walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu. Ina ma sun yadda da abin da Allah ya ba su, manzansa ya ba su, ina ma sun ce hasbunallahu, mu kan Allah ya wadace mu koda ba a ba mu ba, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, da sannu Allah da manzansa za su ba mu a nan gaba in ma ba su ba mu ba a yanzu. Ina ma haka suka faɗa, ina ma sun ce inna ila Allahi ragibun, lalle mu masu kwaɗayi ne zuwa ga abin da ke wajen Allah na lada da darajojin cikin aljanna, ba abin da za a ba mu na zakka ba na gidan duniya. Ina ma haka suka faɗa. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce bainan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko bainan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuqsimu jaa Abdullah ibn Khuwaisira at-Tamimi. Lokacin da annabi ke cikin kaso yake rabo, a hadisin ba a ce rabon zakka ba, an ce kawai yana cikin rabo. Sai Abdullahi ko Abdullahi ibn Zulkhuwaisira at-Tamimi ya zo wurin sa, faqala ya ce i'dil ya Rasulullah, kai adalci ya manzan Allah. Faqala wailak, manzan Allah ce kai tonka, wa man ya'dil idza lam a'dil, inni ban yi adalci ba duk duniya waye kuma zai adalci? Qala Umar Ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce da'ni adrib unuqa, ƙyale ni in fille kansa kowa ya huta, ya ce da manzan Allah. Qala, sai manzan Allah ce da'ahu fa inna lahu ashaban, ƙyale shi yana da mabiya da za su zo nan gaba baya. A lokacin da annabi ke faɗa baya da kowa, amma ce zai samu mabiya a wani lokaci na gaba. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a babin da ke nuna alama ta annabcin annabi, shine ba da labarin abu kafin faruwarsa kuma ya zo ya faru. Lokacin da annabi ya faɗa mutumin baya da kowa, amma annabi ce zai mabiya kuma su ne za su zanto masu sifa kaza masu sifa kaza a nan gaba. Kaga wannan annabta ce.
In ba dan Allah ya masa wahayi ba da ba zai gane wannan ba. Ba wani tabaran hangen nesan da zaka gano wannan. Sai ce ƙyale shi, yana da mabiya. Yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi, ɗayan ku zai raina sallarsa in ya ga tasu, wa siyamahu ma'a siyamihi, zai raina azumin sa in ya ga nasu, saboda suna da nacin salloli na nafila bayan farilla, suna da nacin azumin na nafila bayan na farilla. Amma yamruquna min ad-din, suna ficewa daga cikin addini, kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya, kamar yadda wato kibiya take fita daga jikin kwari ko daga jikin baka idan an harba ta. Waɗansu malaman suka ce as-sahmu min ar-ramiyya, ramiyya din dabbar da aka harba ita ce, saboda tsananin ƙarfin mai harbin sai kibiyar ta huda dabbar ta wuce, wato kamar bata samu komai ba. Yunzaru fi qudazihi fala yujad fihi shay, a duba cikin wato ainihin kunnuwan kibiya din, wannan kunna na gefen nan da na gefen nan wurin, a ga babu jini a jiki, ta huda dabbar ta wuce saboda kaifi, saboda ƙarfin maharbi. ثم ينظر إلى نسله فلا يوجد فيه شيء، ثم ينظر إلى رصافه فلا يوجد فيه شيء، ثم ينظر في نضيه فلا يوجد فيه شيء. Duk abin da ya shafi kibiyar ko dai tsininta ko kuma tsakanin wato ainihin kan kibiyar da sauran ragowar jikinta, sandarta, duk za ga babu komai, babu jini, babu alamar ta huɗu jikin dabba ta wuce saboda ƙarfin bai harbi. Manzo Allah ce za a sami irin wannan. Wa qad sabaqa al-farsa wad dama, wato saboda kaifin kibiyar ta riga jini wucewa, ta riga kashin dabbar wucewa, ta bi ta cikin dumbi amma bata taba komai a jikin tumbin dabbar ba, ta huda ta wuce saboda kaifi ko saboda gaggawarta. Manzo Allah ce yadda wannan kibiya ke fita daga jikin abin da aka harbe ta, haka irin waɗannan mutane suke fita daga cikin addini. Amma kar ka manta suna da nacin sallah, suna da nacin azumi da sauran. Manzon Allah ya yi bayanin sallah da azumi dan ba da misalin ibadat, amma suna da naci akan waɗansu ibadoji da za a gani na ganin ido, suna da irin wannan ƙoƙarin. Manzon Allah ce ayatuhum rajulun ihda yadayhi aw sadiyaihi mithlu sadiyal mar'a. Babbar alamar su za a ga wani mutum da yake shugabantar su, ɗaya daga cikin hannayensa ko kuma ya ce ɗaya daga cikin nonansa na dama, ɗaya daga cikin nonansa ko na dama ko na hagu, Ubangiji ya yi masa halitta da girma kamar nonon mace. Haka za a gan su. Yakhrujuna ala hini firqatin minan nas, za su fito ne bayan kan al'ummar musulmi ya riga ya fara rarrabuwa. Lokacin da annabi ke wannan maganar kan musulmi bai rabu tun suna ƙarƙashin jagorancin su gaba ɗaya. Amma lokaci kuma ya al'umma sun fara rarrabuwa kuma bayan shugabancin Umar dan Khattab, a lokacin halifancin Umar dan Khattab, tunda dama shine ƙofar fitina kamar yadda manzo Allah ya nuna cikin hadisin da Bukhari ya rawaito. Ƙofar fitinar da idan har babu wannan ƙofar to fitina za ta shigo. Kuma har aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tambayi shi kansa Umar ya san da hadisin cewa wannan ƙofar buɗe ta za a yi ko karyawa za a yi. Yace ai idan budewa aka yi to za a iya mayarwa a rufe, amma tun da karya ta aka yi to shikenan ta riga ta balle, fitina ta shigo cikin al'umma kenan, sai dai kuma wanda Allah ya ji kansa. In wannan fitina ta zo ta kwanta ta wuce, wannan ta zo ta kwanta ta wuce, fitinar Shi'a ta zo, fitinan Khawarij ta zo, fitinan ko duk dai bidiyoyi za su yi ta zuwa, dan ita ce babbar fitina. Kana kan tafarki madaidaici, wani ya zo ya maka kururuwar shaidan ka an saka kauce tafarki madaidaici, ba fitina da tafi wannan. Domin tsirar ka kai bawa shine kana kan tafarkin da annabi ya rayu akai shi da sahabbansa. Ba za ka iya yin irin su ba daidai wa daida, amma kamar yadda wani mai hikima ce fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku kwatanta ko da ba ku zama su 100% ba, kamanceceniya da mutanen kirki tsira ne. Mutum ya kwatanta ko da bai yi kaman su 100% ba, amma wani ya zo kautar da kai da kan wannan tafarki. قال أبو سعيد، أبو سعيد الخدري أشهد سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم. Ina mai ba da shaida na ji wannan hadisi daga bakin manzon Allah, ni da kunne na ba wani isar mun ba. Wa ashhadu anna aliyan qatala. Saboda zuwa suka yi saboda zafin kishin addini da ya wuce mizani, ya wuce sikeli, suka kafirta Aliyu ma suka ce shi kanshi ba daidai yake ba. Khawarij kenan, waɗanda kawai su kafirta musulmi akan ma'asi, kan wani abu, kan wata fahimta da su suka gina. Suka ce Ali bin Abi Talib hakama rijala fi dinillahi. Wai sulhu da aka ce za a yi tsakanin shi da mutanen Muawiya, wannan ya turo wakili, wannan ya turo wakili, suka ce ai Allah ne ke hukunci, sai da a duba aya tukuna. Amma ya zaka sanya mazaje su yi sulhu, aya zaka sa ta yi sulhu, inal hukmu illa lillah. Sai jahilai suka ce lalle Allahu akbar, inal hukmu illa lillah, wato Ali ya saba ya kafirci.
Abdullahi dan Abbas da yake masanin Alqur'ani ne kuma da Qur'ani suke kafa hujja, ya je ya tsaya aka yi zube ban ƙwarya shi da su, su kawo ya kawo, su ce ya ce, su ce ya ce, a cikin Alqur'ani din da abin ɗinsa ya ci nasarar gamsar da kashi 2 cikin 3 nasu, 2/3 ɗinsu suka dawo kan tafarkin gaskiya. Amma ragowar suka ce su suna nan ba za su dawo ba, sai da Ali bin Abi Talib ya yaƙe su. Dan manzo Allah ce idan kun same su ku yaƙe su, ku yi musu kisa irin kisan adawa. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisan Bukhari. Don haka ya ƴan uwa musulmi, wato kowane mutum ya duba ya ga kusanci ko nesancinsa da ayar Alkur'ani ko hadisin manzon Allah bisa ga fahimtar magabata na gari. Daga lokacin da zaka yi watsi da fahimtar Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, daga lokacin da zaka ce Abdullahi dan Abbas ba kowa ba ne ba, Abdullahi bin Umar ba kowa ba ne ba, Aisha ba kowa bace ba, wani ba kowa ba ne, hum rijal wa nahnu rijal, su mazaje ne mu mazaje ne, kogin da suka shiga suka yi iyo mu ma sai mun shiga mun yi iyo mun kamo kifin da kanmu. To daga lokacin nan ka zabarwa kanka tafarkin barta, ka bi tafarki da ba na tsira ba, ba inda za a yi ka tsira sai kana kan tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da ya ce wa ana ashhadu anna aliyan qatalahum, ina ba da shaidar Aliyu ya yake su, wa ana ma'ahu, kuma ni ina cikin rundunar Aliyu ta yaka su. Ji abin rajuli alla na'ati allazi na'atahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo da wannan mutumin a bisa ga siffar da manzon Allah ya bayar cikin hadisi, ga siffar a tattare da shi kafin a kashe shi. Qala ya ce fa nazalat fihi wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Yanzu wannan hadisi da yawa daga cikin malaman tafsiri suna kawo shi domin dangantaka da wannan aya, kamar yadda yanzu na kawo shi wajen fassara wannan aya. Da wuya kaga wani mai tafsiri wanda yake kulawa da hadisai wajen fassara ayoyin Alkur'ani ba tare da ya kawo wannan hadisi ƙarƙashin wannan aya ba. To amma da yawa daga cikin zakakurai almuhaqqiquna, yan bin diddigi cikin malaman tafsiri, suka ce wannan hadisi ba ya da alaka da wannan aya ta fuskar fassara, domin wannan rabo da annabi yayi, wancan mutum ya tashi ya ce baka yi daidai ba, ba wajen raba zakka ba ne, wajen raba gana'imu Hunain ne, wajen raba ganima ce ta yaƙin Hunaini. Saboda yaƙin Hunaini ana kwatanta shi da yaƙin Badar, wajen kowanne ya zama wata fatihatu khair, mabudin alkhairi, wato nasara mai yawa da kuma ganima da aka samu a ciki. To a wajen wancan rabon ne. Da haka kawo hadisin a nan gurin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suke yi yana daga cikin yalwata ma'anar aya. Amma in dai ayar ce tsantsa tana magana ne akan munafikai, tunda an faro daga wa minhum man yaqulu zalli wala taftinni, ga wa minhum man yalbizuka fi sadaqat, ga wa minhum wato ainihin da za ta zo nan gaba, minhum minhum da za ta zo nan gaba dan ciko, duk siffa ce ta munafikai. Ina fatan kun fahimta. Amma dai a taƙaice hadisin ko shakka babu yana nuna cewa mutumin da duk zai ga cewa ya wadatu daga abin da manzon Allah ya zo da shi, to yana cikin ramin halaka. Mutumin da zai ga cewa ya wadatu daga shiriyar sahabban manzon Allah, to kuma yana cikin halaka. Sannan kuma ba a auna gaskiyar mutum ko rashin gaskiyarsa ta hanyar yadda ya taurare akan addini. Abin da ake lura da shi hujjarsa. Ya iya fahimtar kuskure akan addini ya taurare har ya mutu akai, to wannan kuma bai zama hujja ba. Amma menene fahimtarsa, yaya ilimin sa yake, tataccen ilimi ne ko gurbatacce ne? To wannan shine abin da ake kafa hujja da shi tattare da mutum. Amma kawai idan muka ce yadda mutum ya zama mai zafin riko da addini, a ba muna da wanda suke azumin wata uku ba, sai mu ce daidai suka yi. Tun daga Rajab za su yi Rajab gaba ɗaya, su yi Sha'ban gaba ɗaya, har sai Ramadan, sai an ga watan karamar sallah sannan su sha ruwa. Amma mu mun tabbatar cewa ba akan tafarkin manzon Allah suke ba wannan, tunda manzon Allah bai koyar da wannan ba. Mafi tsananin ko mafi wahalar ko mafi yawan azumin nafila da manzon Allah ya nuna cewa ya halatta ai shine azumin Annabi Dawud. Lokacin da Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce zan iya yi sama da uku a wata, ya ce yi kaza, ya ce zan iya yi sama da kaza, zan iya yi sama da kaza, har annabi ce to kai yau gobe ka huta, jibi kai gata ka huta. Yace domin shine azumin Annabi Dawud, wa kana ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yufṭiru yawman. Sai ya ce zan iya yi sama da haka, sai manzo Allah ce babu azumi sama da haka inda na nafila ne, babu azumi sama da haka. Abdullahi bin Amr bin al-As sai dakata inda manzo Allah ya dakatar da shi. To kaga ashe kenan mutum idan ya ɗauki abu da zafi, wannan sai a bincika a ga menene hujjarsa, kar ya burge ka dan ƙarfin rikon da yayi da abin, ba ya da sassauci a kai. Wannan ba zai zama abin burgewa ba sai in abin da ya riƙe din daidai ne, gaskiya ne, bai saba wa tafarkin magabata ba. Aya ta gaba Allah ce.